Ga labarin duniyan, mai karanto su Muhammad Awal Garba. Za mu fara takun namu ne daga can ƙasar Afirka ta Tsakiya. An da yanzu haka can ƙasar ta Afirka ta Tsakiya, hukumar zaɓe a ƙasar take ƙoƙarin ganin cewar gabanin babban zaɓe wanda aka shirya gudanarwa a cikin watan Disamba na shekarar 2025 ɗin nan, hukumar zaɓen ta ƙasar ta fara buga jerin sunaye na zaɓuɓɓuka wanda za a gudanar na wucin gadi a faɗin ƙasar tun ranar 19 ga watan Yuli zuwa ranar 28 ga watan Yulin shekarar 2025. Masu kada ƙuri'u dai yanzu za su iya halartar guraben zaɓe na ganin sun tantance ƙuri'unsu ko sun tabbatar da sunansu ya shiga cikin rijista ko kuma bai shiga ba. Sai kuma ƙasar tarayyar Najeriya, an da yanzu haka can ƙasar ta Najeriya, a ranar Talatan da ta gabata ne dai Majalisar Dattawan ƙasar ta Najeriya ta amince da buƙatar shugaban ƙasar Bola Ahmad Tinubu da ya ciyo bashin kuɗaɗe daga ƙasashen ƙetare wanda jibilansu ya kai sama da dala miliyan 21 domin kashewa a shekarar 2025 zuwa shekarar 2026. Har yanzu dai muna ƙasar ta Najeriya, an da yanzu haka a can ƙasar ta Najeriya rundunar sojojin ƙasar ta ce sojojinta tare da haɗin gwiwan 'yan sa kai waɗanda ake kira vigilante sun samu nasara a wata fafatawa da suka yi da 'yan bindiga a ƙauyen Wariri da ke can jihar Nejan tarayyar Najeriya din, an da rundunar ta ce a lokacin artabun dai wanda ta fara a ranar Talata ta kashe fiye da 'yan bindiga su 100 waɗanda suke gimlawa a kan baburansu don kai hare-hare a jama'a da ba su ji ba da ba su gani ba. Haka zalika har yanzu muna ƙasar ta Najeriya, amma wannan karan muna can a jihar Sokoto, anda gwamnatin jihar ta Sokoto ta ba da kwangilan gyara dukkanin cibiyoyin kiwon lafiya a matakin farko guda 244 da ke jihar. Gwamna Ahmad Aliyu ya sanar da haka ne a taron ƙaddamar da shirin kariya daga kamuwa daga cutar zazzaɓin cizon sauro na shekarar 2025 da ke gudana a can garin Acida da ke can ƙaramar hukumar Wurno. Sai kuma Majalisar Ɗinkin Duniya, an yanzu haka Majalisar Ɗinkin Duniya da ta ce wani hukunci da wata babban kotu ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke ya share fage ga shigar da ƙara ga ƙasashen duniya waɗanda za su iya kai junansu ƙara bisa ga batutuwan da suka shafi sauyin yanayi na duniya wanda yanzu haka ake fama da wannan matsalar. Har yanzu dai muna Majalisar ta Ɗinkin Duniya, wanda yanzu haka shirin abinci na ƙungiyar nan WFP ya bayyana cewar dai daga ƙarshen watan Yulin nan zai dakatar da tallafin gaggawa na abinci wanda da kuma kiwon lafiya ga mutum miliyan 1.3 a arewa maso gabashin ƙasar Najeriya saboda ƙarancin kuɗaɗe na shiga wanda yanzu haka suka shiga tsaka mai wuya. Sai kuma ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine, an da yanzu haka ƙasar Rasha da ƙasar Ukraine sun tattauna batun tsagaita wuta. An kawo ƙarshen tattaunawa nan dai tsakanin ƙasashen guda biyu a birnin Istanbul ba tare da wata muhimmiyar sanarwa ba. Ƙasashen guda biyu dai sun ce sun amince da yin aiki tare wurin ƙara musanyar fursunoni da kuma sojoji na wanda aka gudanar da yaƙi a tsakaninsu har ma da fararen hula. Sai kuma ɓangaren Gaza can Gabas ta Tsakiya, an da haka a can Gabas ta Tsakiya din mutane na iya sayar da zinarinsu domin sayan fulawa a Gaza.
Wata mata a arewacin Gazan ta ce mutane na iya sayar da zinarinsu domin samun kuɗaɗen sayan abinci da kuma waɗanda za su sayi waɗansu kayayyaki na ƙashin kansu. Wannan abu yana zuwa ne daidai da lokacin da ake kai musu manyan hare-hare. Yanzu kayayyakin abinci ya yi kamari a wannan ɓangaren, har ma da kayayyakin masarufi. Sai dai kuma sun ce ko da sun sayar da kayayyakin nasu, ba ta samun kayan cikin sauƙi, komai ya yi tsada a wannan ɓangaren na Gaza. Sai mu koma can ƙasar Canada, an yanzu haka firaministan ƙasar Canada Mark Carney ya ce ƙasarsa ba za ta amince da wata mummunar yarjejeniya ba a yunkurinta na cimma yarjejeniyar kasuwanci da ƙasar Amurka, yayin da wa'adin ranar 1 ga watan Agusta ke karatowa, a daidai lokacin da sabbin haraji na shugaba Donald Trump ke neman fara aiki a ƙasashen duniya. Za mu koma can ɓangaren ƙasar Birtaniya, an da zaka ƙasar ta Birtaniya, gwamnatin Birtaniya ta bayyana shirinta na rage tallafi da take bawa ƙasashen ƙetare, yayin da za ta zabtare tallafin da ta ke bawa ɓangaren ilimi na yara da kuma lafiyar mata a ƙasashen Afirka da ke fuskantar raguwar mafi girma tun cikin watan Fabrairu. Gwamnatin ta bayyana cewa za ta zabtare kaso 40 ne cikin 100 a shekarar 3 masu gabatowa. Har yanzu dai muna ƙasar ta Burtaniya, an da yanzu haka a ƙasar ta Burtaniya dai ma'aurata ko wani ɗan ma'aurata guda biyu ya nuna cewa dai iyayen nasu za su iya mutuwa a yayin da ƙungiyar nan ta Taliban suka tsare su yau watanni 5 kenan da suka gabata. Ya nuna da cewa dai yanzu haka yana fargabar rasuwan iyayen nasa a yayin da suke zaune a gidan yari. A lokacin da aka kama su ɗin, an kama Mr. Peter Ronald mai shekaru 80 da kuma Barbie mai shekaru 76. A ranar 1 ga watan Fabrairu dai aka kama su akan hanyar su na zuwa gidansu da ke can tsakiyar lardin Bamiyan a can ƙasar Afghanistan. Sai kuma ƙasar Habasha, an da yanzu haka wani ma'aikaci na ƙasar Habasha ya musanta ikirarin da Donald Trump yake yi na cewa dai ya taimaka wa ƙasar wajen samar da kuɗi na gina sabuwar gagarumin madatsar ruwa a ƙasar ta Habasha. Allah ya ce yanzu dai wannan magana zai iya haifas da waɗansu cece-kuce a tsakanin ƙasashen guda biyu. Za mu kammala da labarun wasanni ne, an da yanzu haka ƙungiyar nan ta Barcelona ta yi ƙoƙari na ganin cewa ta ɗauki wani ɗan wasa wanda yanzu haka yake can a ƙasar Ingila mai suna Marcus Rashford daga kulob ɗinsa na Manchester United a matsayin aro har zuwa ranar 30 ga watan Yuni shekarar 2026. Amma zakarun Sifaniya ɗin za su iya yin zaɓi idan suna buƙatan sayansa a nan gaba. Ƙarshen labarun kenan wanda ni Muhammad Awal Garba na kawo muku daga gidan talabijin na Bakandamiya TV, hasken al'umma. Sai dai za ku iya kama mu a waɗansu shafukanmu na sada zumunta, musamman Facebook, TikTok da kuma YouTube da waɗansu shafukan namu, ko kuma ɓangarenmu na BKM Hausa TV. Insha Allah za ku iya kama mu a waɗannan a yayin da kuke buƙatan jin waɗansu shirye-shiryenmu wanda muke gabatar muku kai tsaye. Ni Muhammad Awal Garba da na gabatar nake ce da ku salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.